بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Masu bibiyan wannan shiri mai albarka, shirinmu na mu koyi tajwidi, mu koyi yaya ake yin karatun Alkur'ani mai girma kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala. Ina mana sallama wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau darasinmu na 35 kenan, kuma mun fara magana akan watan ahkamul mimi sakina. Idan mun so muna iya cewa yau addarsu thani ne fi ahkamil mimi sakina. Darasinmu na biyu yau akan hukunce-hukunce na abin da ya shafi mimi sakina. Mun yi magana a ta'arifinta, hiya allati la harakata laha min fathin aw dammin aw kasrin. Hiya allati la harakata laha min fathin aw dammin aw kasrin. الميم الساكنة هي التي لا حركة لها من فتح أو ضم أو كسر. Ita wannan mim ita ce wanda ta zama alkhaliya min alharaka, kuma mun yi bayani a darasin da ya gabata. A yau darasinmu na biyu, ahkamul mim sakina wa taqa'ul mim qabla ahrufil hija'i jami'an ma ada. Ita wannan almimu sakina tana zuwa ne kafin ɗaya daga cikin huruful hija'iyya. Wannan huruful hija'iyya da muke karantawa na alifun, ba'un, ta'un, tha'un, jimun, ha, kha'un, dalun, zalun, ra'un, zayun, shinun, sinun, shinun, sadun, dadun, ta'un, tha'un, ainun, ghainun, fa'un, qafun, kafun, lamun, mimun, nunun, wawun, ha'un, lam, alif, alhamza, ya. Wa'annan da muke karantawa to kafin ɗaya daga cikin wa'annan huruful hija'i dukkansu, amma banda huruful maddi salasa, wato banda harufan madda guda uku. Wa hadi huruful maddi ne wannan a waya alwawu, al'alifu, walwawu, walya. Duk da cewa su malaman tajwidi suna cewa al'alifu sakina ne al-maftuhu ma qablaha, alwawu sakina al-madmumu ma qablaha, al-ya sakina al-maksuru ma qablaha, amma dai wa'annan su ne huruful maddi al-thalatha. To wannan tana afkuwa ne kafin ɗaya daga cikin wa'annan harufa, amma banda wa'annan huruful maddi al-thalatha. Idan wal mimu sakina ma'a ma ba'daha min al-ahrufi, ita mimu sakina tare da abin da ke bayanta na harufa tana da me thalathata ahkam, tana da hukunce-hukunce guda uku. Wannan shine ita almimu sakina take da shi wa'annan thalathatu ahkami. Wa'annan thalathatu ahkam, hukunci na farko shine al-ikhfa'u ash-shafawi. Al-ikhfa'u ash-shafawi, al-ikhfa'u ash-shafawi. Shi al-ikhfa'u ash-shafawi wa lahu harfun wahidun wa huwa al-ba'. Yana da harafi guda ɗaya rak, shine harafin ba'u. Ikhfa'u shafawi, idan mai bibiya yana bibiya a darussa da suka gabata, idan mun yi magana akan al-izhar da al-ikhfa da al-iqlab da al-idgham. Mun yi maganar al-ikhfa shine ka ɓoye abu a wancan ta'arifi da muka zo akan al-ikhfa mun yi magana har muka ba da misali da alkalami.
Na ɗauki alƙalami na sa shi aljihu, na ce akhfaitul qalama. Da na fitar da shi kuma na ce na bayyana shi. Hadha huwa al-izhar wa didduhu madha? Al-ikhfa. Wannan an bayyana, wannan kuma an yi me? Yanzu ne haka akhfaitu, na ɓoye kaza, in ne haka kuma na bayyana shi. Kenan al-izhar kishiyarsa shine al-ikhfa. To yanzu wancan al-ikhfa'u bin nisbati lin-nuni sakina wa tanwin, amma wannan al-ikhfa'u bin nisbati li al-mimi as-sakina. Akwai bambanci: al-ikhfa'u bin nisbati lin-nuni sakina wa tanwin, al-ikhfa bin nisbati li al-mimi as-sakina bas. To yanda wancan akwai al-ikhfa, ana ce masa al-ikhfa'u al-haqiqi, wa hadha al-ikhfa'u ash-shafawi. Wannan shi kuma al-ikhfa ash-shafawi, wa lahu harfun wahidun wa huwa al-ba. Yana da harafinsa guda ɗaya, shine me? Alba'u, shine kaɗai harafi na ikhfa'u ash-shafawi. Na'am. Na biyu, al-idghamu ash-shafawi. Al-idgham ash-shafawi, a wancan na al-ahkam bin nisbati lin-nun sakina wa tanwin, nan ma muna da mai al-idgham. Muna da shi bin nisbati lin-nun sakina wa tanwin. Muna da al-idgham bi gunna, muna da idghamun bi ghairi gunna, kamilun naqisun. Muna da wancan. To wannan ba wancan ba ne, shi kuma al-idghamu bin nisbati lil mimi as-sakina, sai mu ce shi kuma sunansa idghamu ash-shafawi, wa lahu harfun wahidun wa huwa al-mim. Shi ma al-idgham ash-shafawi harafinsa guda ɗaya ne rak, wa hadha al-harfu huwa ko hiya al-mim, shine kawai al-mim. Kada wani ya ce to a kullu ahkam al-mim as-sakina, kuma mun ce harafin al-ikfa'u shafawi shi ma al-mim. In Allah ya yarda, idan muka zo bayani akan al-amsila, to za ku ji mai bibiya zai ji me yasa aka faɗi wannan. Ana maganan ahkamul mimi sakina, kuma aka ce al-ikfa'u shafawi lahu harfun wahid wa huwa al-mim, insha Allah ta'ala. Tayyib. Hukunci na uku, al-izharu shafawi. A hukunce-hukuncen da muka yi dangane da al-izhar bin nisbati lin-nuni sakina wa tanwin, ai mun yi magana akwai al-izhar, shi kuma yusamma izharul halqi, izharul halqi. To wancan izharul halqi shi yana da harufansa daban, sittatu huruf. In ghaba anni habibi hammani khabaru akhi haka ilman hazahu ghayru khasirin, wayannan hurufu as-sitta. To ba wancan yanzu muke magana ba, yanzu shi wancan sunansa izharul halqi. Izharu limadha? Li khuruji hurufihi min al-halqi, saboda harufansa suna fita ta al-halqu. Wannan kuma ash-shafawi, shi kuma al-izharu ash-shafawi, sunansa al-izhar ash-shafawi, wa lahu baqiyatul huruf. Al-izharu ash-shafawi yana da sauran harufa, shine sittata, a watan harufa guda 26, su ne hurufu na mai al-izhar ash-shafawi. Kenan idan mun kula za mu fahimci na ɗaya yana da harafi guda ɗaya, na biyu yana da harafi guda ɗaya, na uku yana da harufa guda nawa? Guda 26. To wayannan su ne aka raba su kenan. Sannan na ƙarshe wanda kuma ba a samu na huɗu shine ba a samunsa a wannan. Kenan ana samu a harafi guda ɗaya a me? Al-ikfa'u shafawi harafi ɗaya, al-idghamu shafawi harufa 29, al-izharu shafawi la yujad fi al-huruf al-madd al-thalatha. Wa'annan harufa nan kuma ba a samu watan al-mimu sakina, hukunce hukuncenta baya hawa kan wa'annan gaba ɗaya, iyaka yana Takaituwa ne akan wa'annan harufan. In Allah ya yarda, a darasinmu na gaba za mu zo mu yi magana akan al'amsila, yaya ake karantawa. Naktafi bi hadha al-qadar, wa sallallahu wa baraka ala hadha an-nabiy.